الدوام أمد الآباد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
أحد يا صمد يا قهار
مولانا.
ويا مهيمن ويا جبار
مولانا.
لمس أبادي أزل بحاسدي وما
مولانا.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu wanda muke kawo muku abubuwan da suka shafi musulunci da addini da kuma abin da ya shafi rayuwarmu da zamantakewa. Kamar yadda kuke kallo, a yau muna tare da Dr. Muhammad Nazifi Bichi, malami a sashen nazarin harshen Larabci a Jami'ar Bayero da ke Kano, wato BUK. A wannan karan dai a maulidin da yake wakana a jihar Zamfara, wato ana kiran shi da maulidin ƙasa na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, an samu sabon fuska ko kuma in ce sabon malami wanda ya kasance ya shayar da mu daga abin da ya shafi addini da kuma ɓangaren abin da ya shafi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda topic ɗin shine gudunmawar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayar ma addini da kuma zaman lafiya da kuma darussa daga alaƙoƙinsa da ƙasashen duniya. Kasantuwar duk wanda yake bibiye da mu ya san cewa maulidin ƙasa ana yin sa ne ba wai ƙasa Najeriya kaɗai ba, a'a, ƙasashen duniya suna samun halarta. To malam, muna maka barka da zuwa wannan shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, barka mu da saduwa.
A taƙaice masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen labari, bayani daga gare ka wanda ya shafi rayuwarka.
To, sunana kamar yadda aka faɗa, Muhammad Nazifi Bichi, kuma an haife ni ne a garin Bichi a jihar Kano. Na yi karatu na firamare a can Bichi ɗin, na yi karatun sakandare a GSC Gwale a cikin garin Kano. Sannan kuma na yi digiri na farko da na biyu da na uku duka a ɓangaren harshen Larabci a Jami'ar Bayero ta ke Kano, wanda a yanzu a nan nake aiki a matsayin malami mai karantarwa.
To alhamdulillah, muna godiya sosai. Kamar yadda na yi bayani kan cewa bana dai an samu canji domin ka gabatar mana da lecture wadda ta ƙara mana ƙaimi dangane da abin da ya shafi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A yau dai akwai wani zargi da mutane da yawa suke yi ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ganin yadda suke ɗabbaka maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fiye da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda babu wani lokaci da za a ce an yi maulidin ƙasa an ce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai a ce na maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ko za ka fayyace ma mutane kuma ka fitar musu da bayanai wanda za su cire wannan zargin kuma su kau da wani mummunan zato akan abin da ya shafi wannan?
To Malama Khadija, wannan magana da aka faɗa, kamar yadda kika kira shi zargi, sai mu ce wato rashin sani ke jawo zargi. Akwai gyara kankani a cikin maganar da aka faɗa ɗin, wanda na san kina hakaitarwa ne daga su waɗanda suke faɗa abin da suke faɗa, cewa maulidin ƙasa na Annabi ba a cewa, amma maulidin ƙasa na Shehu kaza kaza. Ba wanda ya ce ba a yi maulidin ƙasa na Annabi sallallahu alaihi wasallam to bai sani ba ne. Zan fara gyara fahimtar. A nan Najeriya yau shekara 5 kenan, a cikin shekaru 5 ɗin nan duk inda aka gabatar da maulidin ƙasa na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen jagorancin ƙungiyar Ansaruddin At-Tijjaniya, wadda Shehu Ibrahim ya sallallahu tun a rayuwarsa shi ya kafa ta. To wannan ƙungiya yanzu an kafa ta a Najeriya kuma ta fara gabatar da maulidin ƙasa na Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gabatar da shekarar farko a jihar Kebbi, shekara ta biyu an gabatar a Abuja birnin tarayya, shekara ta uku a gabatar a jihar Jigawa a Dutse, shekara ta huɗu wanda shine kwanan nan aka kammala shi ba a jima ba, an gabatar da shi a jihar Kogi a garin Lakwaja. Wanda wannan taro yana haɗa dukkan sassan al'umma na ko'ina daga Najeriya. Taro ne babba wanda yake bashi da bambanci da wannan da muke na Shehu Ibrahim. Sannan shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai maulidin duniya muke, ba na ƙasa kawai ba. Malama Khadija. Wato Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a garinsa a Kaulakh yana tara mu tun iyayenmu da kakanninmu duk shekara daga kowane ɓangare na duniya muke tafiya mu je mu haɗa can a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma har zuwa yanzu nan khalifofinsa akan haka ake, zuwa yanzu nan akan haka ake. Kamar yadda Shehu Mai Goran Faila yake cewa tamfar da ya raya maulidi sayyidul bashari, dubban dubunnai suke gayya suke tafiya. Wato ma'ana Shehu Ibrahim ne ma ya zo ya raya a maulidin Annabi.
Dan haka shi da ya zo ya wannan hidimar, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mai biyan halacci ne, ba a biyo shi bashi. Tun zamanin da ake shayar da shi a gidan Halimatu Sa'diyya, kamar yadda Imam Busiri yake faɗa ko, arda arhu libanaha fasaqatha wa baniha albanahunna sha'u. Ita na Halima tana shayar da manzo Allah nonanta, shi kuma yana shayar da ita nonon awakinta a lokacin, saboda mu'jiza, saboda Annabi ba bari a bi shi bashi. To saboda haka yadda Shehu Ibrahim ya zo raya maulidin manzo Allah, sai ya zama shi ma gatan da Annabi ya masa, sai ya raya ambatansa a duniya, sai ya zama duk inda kake gani ana ambatan Shehu Ibrahim, ana irin wannan taro babba, ai kwaikwayo ne na abin da yawa Annabi na hidima yasa ake masa wannan ɗin. Eh, kuma ba a Najeriya kawai ake yi ba. Dudu bai fi sati ɗaya ba da aka kammala irin wannan taron na maulidin Shehu Ibrahim a America. Wasu daga cikin shehunan masu je gun. An yi a Ghana, ana yi a gurare da yawa, ƙasashe da yawa ne, ba wai Najeriya ce kawai ake wannan taron ba. To amma saboda masoyansa da yawa a Najeriya, shi yasa kake ganin ana yin Najeriya abun, kuma kai da ke a Najeriya kake, shi yasa iya na Najeriya ka san ana yi, baka san ma ana yi a wasu ƙasashen da yawa. Eh, insha Allah.
Gaskiya ne. Mun gode sosai. So masu kallon mu, kamar yadda kuka ji dai, gashi yau dai dokta da kanshi ya yi mana wannan bayani. To mutane da yawa suna dai ta magana game da lecture da ka gabatar a jiya a wurin makon Shehu, wanda a gaskiya mutane sosai sun ji daɗi sakamakon an ga matashi ya shiga cikin kuma manyan malamai ya gabatar da abu mai matuƙar muhimmanci. Me za ka ce game da wannan, kuma wani jawo hankali za ka yi ma matasa akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi, ganin cewa yawanci mutane yanzu suna magana akan cewa matasanmu na Tijjaniya ba sa karatu, ba sa karatu, sai dai kawai su fito su yi ta propaganda ake kiranta ko me, suna faɗin cewa su ma Barhama suke so, suna son Shehu, suna yawo da hotuna da sauransu, amma ba a ganin haƙiƙanin karatun a tare da su?
To da farko, Malama Khadija, sai in ce ina gode wa su masu shirya taro a ƙungiyar Majma'ul Ahbab ƙarƙashin Sheikh Tahir Abubakar Kurmi, wanda wato suka bani wannan dama ta gabatar da lecture. Ko da yake ba shi ne karan farko ba kamar yadda wasu suka tsammani. Bara ma alhamdulillah ina cikin wanda suka gabatar da irin wannan muhadara a Sokoto, taron da aka yi na Shehu ɗin a Sokoto. Amma bana dai shine watakila wasu da yawa suka fi halarta kuma suka san abin da ya faru. Zan yi ɗan tsokaci kankani kafin a amsa miki kan maganar ki cewa matasa suna cewa soyayya soyayya kawai amma ba sa yin ilimi. Ni kuma ina ganin kamar ba haka abin yake faruwa ba. Wato soyayya wani janibi ne wanda ke shine mafi muhimmanci a cikin komai. Idan muka yi la'akari da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa ita ce ainihin imani ko kace tushen imani, kamar yadda Annabin ya nuna a gurare daban-daban. Ba da ina jin isasshen lokacin da za mu yi wannan magana, amma dai ko ba komai manzo Allah ya ce da mu addibu auladakum ala salasa khisali. Manzo Allah ya ce hubbi nabiyikum, sannan ya ce hubbi ali baitihi, sannan qira'atul qur'an. Duk manzo Allah bai faɗi komai da farko ba sai da ya faɗa a da yara akan san Annabi. Ya nuna mana san Annabi shine komai. Sannan kuma lokacin da Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu yake ga yawa manzo Allah cewa ya Rasulullah, ina jin ina son ka a raina fiye da komai a duniya in ban da raina. Sai manzo Allah ya ce da shi ai Umar da saura, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna jambayhi, ko kuma kamar yadda manzo Allah ya faɗa da yake ruwayoyin da yawa, cewa manzo Allah ya gaya masa cewa Umaru ai baka kai ba, ɗayan ku ba zai cika hakikar imani ba sai ya zama ni ya fi so fiye da hatta kansa ba. Shi manzo Allah, wato Umaru yana magana ne akan so, ina son ka fiye da kaina. Shi kuma manzo Allah sai magana imani, ai imani ma baya cika sai an so ni fiye da kai. Wato ma'ana ashe son shine imani kenan. Dan haka son abu yana jawo ka bi shi kuma ka biyayya gare shi saboda kafa akan manhajin da yake kai. San da matasa suke wa Shehu Ibrahim ai muhimmi ne, ba za a ce ai challenge din su dan wannan ba. To amma kuma kar su ɗauka san kadai shine komai. A'a, magana da kika faɗa yanzu ta zancen ilimi, in an yi la'akari da lecture da aka gabatar din kamar yadda ke faɗa jiya, ai kin ga za a iya cewa ilimin ne ya kawo abubuwan da ya faru. Mun gode Allah. Ma'ana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu muka yi magana akan sa a matsayin malamin duk duniya. Me yasa Shehu Ibrahim ya samu karɓuwa a duniya? Ilimi. Ai ba zuwa yayi wa mutane karfa karfa ba, aka ga na kowane ɓangare sun aje aƙidunsa sun rungume shi. Abin mamaki ne kaga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a Saudiya ma ba a zartar da fatawa sai an jira ya zo ya sa baki. Duk fatawar da aka yi a Saudiya a zamanin Shehu Ibrahim bata zauna ba in Shehu Ibrahim bai sa baki akan ta ba. Mun ga yadda Shehu radiyallahu anhu da ilimi ya amfani ya sauke malamai daga kan ra'ayinsu na cewa ba su yadda da zuwa duniya wata da turawa suke yi ba. Amma da ilimi ya amfani. Ai da ba da jahilci ba ne ko kuma da karfa karfa ko banga banga. A'a, ba ƙarfi yake sawa ba, zuwa yake gaya masa abin da ilimi. Cewa ayar da suka fake da ita ma da take cewa ya ma'ashar jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan, suna ganin wannan ayar ita ce hujja ba za a iya zuwa sama ba. Shehu Ibrahim ya ce wannan ayar ita ce hujjar zuwan ma. Ai Allah ya ce wa la tanfuzuna illa bi sultan, ba za ku iya fita ku shiga sama ba sai da tsani. Yanzu da aka samu kumbu Ai shine tsanin, sai a harba a tafi.
Sai a harba a tafi.
Saboda haka kuma wato wani abu da za mu lura da shi, Malama Khadija, da ba dan Shehu yayi wannan istidrakin ba ya risko al'umma musulmi, to da an shiga matsala babba, domin duk dan musulmi ba zai dai karanci wannan fannin ba, balle har ya kai musulunci ya jera da sauran wato ƙasashen duniya. Kaga da an daƙile muke nan har abada, saboda malaman duniya ne suka fatawa bai halatta ai aje ba. To wa zai kara karanta physics a lokacin? To amma da Shehu yayi wannan, kinga sai ya zama da wannan hujjar matasa sai su shiga cikin komai, su yi ilimi da yanda ya kamata.
Babu.
Saboda haka ni ina gargaɗin jama'a, lalle mu tsaya wajen hatta san wanda muke so ɗin shi Shehu Ibrahim. Ba za mu san hakikar gudunmuwar da ya ba duniya ba a ilimance, da gudunmuwar da ya ba wa addini, kamar da sunan program ɗin da ake ki. Ai ba za mu san hakikar abin da ya yi in ba da ilimi ba, sai mun karanta za mu sani. Tunda yanzu ai baya kai da hayati ko kuma ko me za mu je yanzu ba kamar wanda za mu karanta a rubuce ba ne. Da saboda haka nake ganin matasa ya dace su koma ɓangaren wannan. In an ce ilimi, su daina jin tsoro, ba sai ka ɗau littafi ka je ka yi ta hadda ba. Ko da ta tambaya ne ana ilimi. Abin da baka sani ba sai ka tambaya akan sa, sai a sanar da kai. To wannan ma ilimi.
Gaskiya. Wannan jawabin naka, doctor, ya tuna min da wasu abubuwa guda biyu.
Na.
Abu na farko, ni ma ɗalibar physics ce, ina da digiri a physics.
Tabaraka.
Sannan kuma kasantuwar mun yi karatun kamun mu shiga ɓangaren abin da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha. Hakan yasa idan ana koyar da mu waɗansu karatu, sai ka ga abin muna fahimtar shi cikin sauƙi, ba wai kamar wasu mutane na daban ba wanda za su riƙa ganin kamar irin ilimin, in aka zo ilimin kimiyya ya nisan nan aka fara magana akan mutane wanda suke ƙasa da wanda ya hau sama, shekarun suna bambanta, ana yin kaza, ana yi, sai a riƙa ɗauka abin kamar saɓan Allah. Amma idan kana da ilimin nan, a nan ne zai yi amfani. Kai, a nan ne ma ilimin tarbiyatul azkar yake aiki. Ilimin haƙiƙa a nan yake aiki, a nan ne zaka bambance, a nan ne kuma shari'a za ta yi amfani. To muna godiya ƙwarai da gaske. Sai a ƙarshe dai, duk da haka dai jawo hankali ne ga matasanmu matafiya zuwa gurin maulidan shehun nan da suke yi da wasu abubuwa wanda a gaskiya akwai waɗanda in sun tafi, a cikin matasan ba duka ba, a ciki sukan aikata wasu abubuwa marasa kyau, su yi hotuna su watsa a midiya, wanda ya zama na karatuttukan masu mahimmanci ba a ganin su, banda ku da kuka shigo kuka fara tallata abubuwa, ba a ganin karatuttukan da aka yi, amma ana ganin waɗannan baɗala a cikin midiya. Muna son a jawo hankalinsu, da wanda kuma suke wasa da motoci akan hanya zuwa, ana samun haɗarurruka, da masu jan wasu askarai akan hanya don gwada ƙarfin abin hawa, ko kuma an ce kar ka yi kaza in kana kan hanya, za su yi don su ga ya abin zai kasance. Muna so su ma a jawo hankalinsu. Sannan da matasanmu wanda ba su son yin ibada, idan an je gurin taro ba za su yi sallah ba, suna nuna ai in kai magana a ce kowa shehu, eh an ji komai shehun ne, amma dai ya kamata a ce an ɗauki hakika. Muna buƙatar ɗan jan hankali kamun mu kulle wannan tattaunawar tamu.
Ok, ya yi kyau Malama Khadija, wannan tambihi naki. Allah ya saka wa Maulana Khalifa sa Muhammad Sanusi da alkhairi, wato Muhammad Sanusi na biyu, domin na ga yayi jan hankali ƙwarai, an saki a media ana ta yadawa, yana kira zuwa ga mutane da suke cewa wajen maulidi. Na farko dai, wato rayukan ku suna da muhimmanci a goma, kamar yadda Halifa yake faɗa. Saboda haka a yi tafiya cikin nutsuwa, a ja hankalin direbobi, domin hanya baka saba binta ba. Wani wurin sai kana cikin gudu ka tada rami a gaban ka wanda baka da yadda zaka da shi. Shi kuma wani mugun ramin ka shige shi da ƙarfin tsiya, yanzu nan faya ma ta fashe, ba a san ta yadda za a tsaya ba. To ko da ba za a mutu ba, za a je a cuta a lafiya. Saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye, a yi tafiya cikin nutsuwa, ba gaggawar a zo ake ba, a zo lafiya ake so. Wannan na farko kenan. Na biyu, kamar yadda kika faɗa, a duk abin da kaga shehunne sun aji ba fa ƙarya ba ne. Misali Jawharatul Kamal, ko shehunne sun gaya mana tun waɗanda suka ajiye ta cewa ba a karanta ta ana kan abin hawa. Dole in ya kama za a karanta jawhara sai dai a sauka a zauna ƙasa. To amma wani saboda kawai kamar da kika faɗa ƙwarin kai da cewa ai mu komai daidai muke ganin sa, ba ma ganin wani daban-daban, sai ya gama sai ya hau motar ma ya ce bari a karanta. To kuma in abu ya zo ya faru wanda yake ba shine mai daɗi ba, uzbillahi, wato sai a ga wato an zo an shiga wani yanayi wanda ba a so. To kar mutum ya ɗauki wannan abin wasa. Misali zan ba ku ƙwaya ɗaya kawai. Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu, lokacin da Sayyidi Ali Harazimi ya zo ya sallama da shi zai tafi aikin haji, ai ya ba shi wani abu wanda malamai dai suna ta saɓani akan menene hakikatan, amma kuma menene dai, alhamdulillah yanzu muna karanta shi kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa a Zaria, a majalisin Zaria. Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce abin da Ali Harazimi ya karanta a filin Arfa ya narke, ya fana'i a nan ya mutu. Ku yanzu kuna karanta ko ba ku mutuwa? Me yasa? Kowa ya shiru, ya ce to saboda wani mutum ɗaya da ke cikin ku ne. Ma'ana Shehu Tijjani ya bashi wani abu, sai ya ce sharaɗin karanta shi sai ka je gaban annabi, a nan ne za ka iya ɗaukar wannan, a rauda annabi za ka iya ɗauke wannan sirrin, amma ka karanta ba a nan ba to akwai matsala.
Shi kuma da ya zo filin Badar, jazba ta riga ta ɗebe shi, sai karanta. Ai kin ga ana aka bar shi, yanzu kabarin sa na a kwance. Saboda haka in ka ji wani sun ce kar kai kaza, kar mutum ya kutsa ya ce zai da ƙarfin kai.
Gaskiya ne.
Na uku, magana da kika faɗa ta mafi kowace muhimmanci, cewa a yi suluki kyakkyawa a halin zuwa da komawa. Maulidi fa ma'anarsa mu yi kyakkyawar kama, mu fito mu nuna soyayya da junanmu, mu yi alaƙoƙi da mutane, a gaggaisa, a saba, a koma, a koma lafiya, a ganmu mun zo da mazahari kyakkyawa, mu nuna ga yadda Shehu Ibrahim ɗinmu yau duniyar musulunci gata. To yaya kuma za mu zo a mutu a irin wannan, amma sai mutu a wata hai'a daban? Kaga matasa da sun cire riga daga su sai sun gileti a cikin mota, haka za su dinga tafiya suna zuwa, wani ma ba su ankara ba, ai wani ba shi ke ɗaukar hoton da kansa ba, zuro waya za a riƙe cikin mota a ɗaukar hoton ku a ce ga yadda suke. Wataƙila wata motar ma akwai maza a ciki, akwai mata a ciki, kuma kowa ya yi irin zaman da ya ga dama, ko ya yi irin yadda ya ga dama, sai a dinga ɗaukar wannan a yaɗa a ce ga 'yan maulidi, wanda kuma hakikatan wato wani yanayi ne na zuruf, kila zafi ne ya matsa su a hanya, sai ga sun cire riga su ji iska, kila kaza, baka ankara ba, sai a yi maka abin da ba shi kenan. Ko kuma su zo su sauka a kan titi, tunda masaukan Najeriya za su yi kaɗan, gari sai ya yi muna kaɗan dole. To idan aka zo wanda ko ya gama samun ɗakin da zai kwanta, wani akan titi zai tsaya. To sai su riƙa kuma abubuwa da ba sa lura cewa fa a waje muke a gaban mutane.
Gaskiya ne.
Ko da mu da matayenmu ne na aure ko wani abu, ana abun ya kamata mu kau da kai daga kansa sai bayan mun koma cikin wato a gurarenmu. To sai su dinga abubuwan da sai a zo a ɗauki hotunan su ma ko bidiyon su a yaɗa, wani kuma da kansa ne zai yi, saboda kamar yadda kika faɗa, watakila wani abu ne na shagwaba ko kuma tsaurin kai, ya ce ni bari in yi kaza kawai in yaɗa in ji na more. To irin wa'annan abubuwa da Allah da Annabi yan uwa su kauce musu. Eh, dama ba hanyar mu bace. Ai duk wanda zaki je ya ce idan ya zo gun taro shi ba zai yi ibada ba, ma ina jin kaman ba hanyar Shehu Ibrahim yake kaiwa. Me wa dai kallo ya zo yi kawai. Ina jin dai ba irin namu ba ne wanda sun zo ne dan su kallo ko na da yawa dai haka ne, hakan ne ma abun yake. Ai ba wanda zai zo mutumin Shehu Ibrahim ce ba zai sallah ba ko ba zai wani abu na ibada ba kaza, ba mutum Shehu Ibrahim ba ne. Ina ganin wanda suke biyo mu su zo kallo ne su ga me muke yi, to sai su ta abubuwa na rashin kyakkyanci, kuma sai a ɗauka a ce ai mutanen mu ne, ba ko haka ne ba. To saboda haka sai a yara. Ai Shehu Ibrahim radiyallahu cewa yake kaza ka nusalli ma da raina shari'atan halal min salatin qattu fa sha'anu afau nasumu kama saman nabiyuna qablana wa hal aba sawman aqilun man yu'arrihu ko wata adada zawji shar'i ja'a li hikmatin taqulu niswanin ila yawmi yunfahu wa in lam takun tulfi jumu'an awanisan tukhalifu ahkaman kayfa tuwabbihu. Shari'a da ya faɗi manhajin sa, ai muna sallah, dama akwai wata shari'a ma da babu sallah a cikin ta, ba taɓa jin ta ba shi ba wani addini babu sallah a cikinsa. Muna azumi kamar yadda annaba suka yi, ba mu muka fara ba, muna yi ne muna bin sahun magabata a kansa, kuma umarni ne na Allah tabaraka ta'ala, dole sai mu yi. Sannan muna yin aure, ba haka nan muke haifar da 'ya'ya ba, duk 'ya'yan da ga mun su daga cikin mu aure muka. Shawar Allah yana cewa ma ai ma ƙididdigan mata na shari'a da kaga an ce ma ai guda huɗu ma misali, ai dan hikima ne, hikima kuma ga matan tafi ba ga maza ba. Shawar Allah ya ce fa in lam takun, in ba ai auren mata da yawa ba, tulfi jumu'an awanisan tukhalifu ahkaman, abinda zai faru a result din shine zaka tadda mata da yawa jibge sun isa aure ba aure, saboda kowa ya aure ɗaya rungun hannunsa. To daga nan kuma tukhalifu ahkaman, zaka gan suna saba hukunce hukuncen Allah su mata, domin ba yadda zaka da ita, in ta kai manzali dole ta buƙaci wani abu, in baka ba aure ta ba to Allah kaɗai sai yadda za a yi. To daga nan kuma kai mutuwar bihu, ta yaya zaka ce zaka wabba ta, ka zage ta, ka ce ta yi ba daidai ba, bayan kai ne baka aure ta ba? To kaga duk shawar Allah ya waiware wannan wato matsaloli da yadda yake. Duk ka gamu da alaƙoƙi da mata ya mutu na aure ne, in ka ba haka ba haka ba misali, sannan kaza, to duk ai in an ga mutum ba irin wannan ba, ba sai an wahala ba, an san wannan ba dama layin shi yake ba. Kila dan kallo ne dai zo dan ya bata lamari ko kuma ya wani abu, shi san me kawo shi. Saboda haka ɗan uwa su dinga mana uzuri akan wannan.
Gaskiya.
Eh, Allah kuma ya sa mu taro lafiya gama lafiya.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku a farko, muna tare da Dr. Muhammad Nazifi Bichi, malami a sashen nazarin harshen Larabci. Kun ga dai yana daga cikin almajiran Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma bai kasa a gwiwa ba, kamar yadda muka faɗa yana cikin malaman Larabci a makarantar BUK. Kenan duk wani ɗalibin Shehu ba mazauni ba ne, bai kamata a ce ya zauna ba. In ka nemi ilimin addini, za ka nemi na zamani, sannan kuma za ka nemi halak ɗinka da wannan ilimin da zai taimake ka, ba wai ka zauna kana jira a yi maka hadiya ko a yi maka hidima ko sai an ɗebo an baka ba sannan za ka ci ko ka ci gaba da abin da kake yi. Mun gode sosai malam, muna fatan dai in wata rana ma idan muka zo da wasu tambayoyin da neman ilimi za a amshe mu hannu biyu.
Marhaban da ku ko a wani lokaci insha Allah. Na gode Malama Khadija Balarabe Yas. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da.
وكاسب وكائد مولانا يكل مهيمن الجليل الجليل المؤمن صابي يكل جليل صابي ويهلكن من يعادي حزبي.
مولانا. مهيمن. مولانا. مولانا.
متين شديدا.